بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة في أفضل ملة إلى أفضل أمة الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته ودعا بدعوته وسار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, barkanmu da sake dawowa wannan cibiya mai albarka, Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana mai albarka, ranar Talata, wanda ya dace da 29 ga watan Rabi'u Athani, wata na huɗu a jerin watanni na addinin Musulunci a wannan shekara ta hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1447, wanda kuma shine dace da lissafin Nasara 21 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Ma'ida, sura ta biyar a jerin surori na Alkur'ani mai girma in ka fara lissafi daga sama. A ranar Juma'a mun kwana a ƙarshen aya ta 5, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 6. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani. Allah ya ce, ya ku musulmai, idan za ku yi sallah to ku yi alwala. Yaya ake yin alwala? To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta wa muminai yadda ake alwala.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ya ku muminai, ya ku musulmai, idza qumtum ila sala. Ibn Kathir ya fassara idza qumtum ila sala, ya ce idza aradtumul qiyama. Qumtum ma'anahu aradtumul qiyam. Idza qumtum ila sala, idan kuka yi nufin yin sallah. Ya ku musulmai, in dai kun yi nufin yin sallah, to ku yi alwala. In daman ba ku da alwala, ko kana da alwala, alwalanka ya warware, kana son kuma za ka yi sallah, to Allah ya ce to in dai za ka yi sallah alwalanka ya warware, to ka sabunta alwala. Ko kuma daman baka da alwala, kana son ka yi sallah, to Allah ya ce to ku yi alwala. To yaya ake yin alwala? To sai Allah ya siffanta yadda ake yin alwala. Sai Allah ya ce to faqsilu wujuhakum, to sai ku wanke fuskokinku. Allah ya ce to in za ku yi alwala to ku wanke fuska. To anan kaga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama daman shine ke fassara alqur'ani. Hadithi shi ke fassara alqur'ani. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. A cikin suratul Nahl aya ta 44 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mun saukar maka da wannan alqur'anin don ka yi wa mutane bayaninsa, inda ba su gane ba ka fayyace musu, ka bayyana musu. To saboda haka a siffar alwala na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Ibn Kasir zai zo ya kawo mana hadisan, to in ka zo za ka yi alwala, abu na farko za ka yi nufin alwalan a zuciyanka, shine ake ce masa niyya. Shine ake ce masa niyya. Niyya ba wai ka furta da harshe ba, furta niyya da harshe kuskure ne. Niyya da zuciya, zuciyanka ya san abin da za ka yi, shikenan shine niyya. In zuciyanka ya san me za ka yi, to shine niyya. Ma'anan niyya alqasdu, nufi, nufi. Niyya ma'anansa nufi. Sai ka yi nufin alwala a zuciyanka, zuciyanka ya san yanzu za ka yi alwala, to shikenan niyya ya zo. Daga nan sai ka wanke hannuwanka zuwa wuyan hannu, daga kan yatsu zuwa wuyan hannu sai ka wanke. In kana so so uku, in kana so so biyu, in kana so so ɗaya. In ka duba Sahih Bukhari akwai babul wudu'i thalatha marrat, akwai babul wudu'i marrataini marrataini, akwai babul wudu'i marratan marrata. A cikin Sahih Bukhari ya zo siffan alwala so ɗaɗɗaya, siffan alwala so bibbiyu, siffan alwala so uku uku. Kowanne kai daidai, sai dai kar ka bar lam'a kawai, kar ka bar wani ɓangare ruwa bai taɓa ba. To da farko sai ka wanke hannayenka zuwa wuyan hannu, kana cuccuɗawa, kana tsefe yatsun hannayen ɗin. Ka wanke hannaye so uku, so biyu, so ɗaya. Daga nan sai ka kurkura baki, ka sa ruwa a bakinka rabi rabi, ka sa a hanci, ko kuma ka yi daban-daban, na baki daban, na hanci daban. Kurkura baki, kaga ka sa rabi a baki, rabi ka shaƙa ka face. To kaga yanzu wanke hannaye zuwa wuyan hannu da kurkura baki da shaƙawa da facewa ba su zo a ayan ba. Wanke hannaye zuwa wuyan hannu yayin fara alwala da kuma kurkuren baki da shaƙa ruwa a hanci da facewa, shi bai zuwa aya ba, amma ya zo a hadithi. To kuma hadithi shi yake fassara Qur'ani. Allah ya ce mun saukar maka da Alqur'anin nan ya manzon Allah don ka yi wa mutane bayani. Don haka wanda ya raba tsakanin Alqur'ani da hadisi, wannan ya fita musulunci. Da Alqur'ani da hadisi suna tafiya tare, suna tafiya tare, ba ka raba tsakaninsu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su wuri ɗaya. Wa yu'allimuhumul kitaba, sai ce wal hikma. An turo Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya koya wa mutane Alqur'ani da sunna. Haka Alqur'ani da sunna. To an samu wasu tsagerarru da suke ƙoƙarin raba Alqur'ani da sunna, wai Alqur'ani zalla, ana ce musu alqur'aniyun, masu bin Alqur'ani tsantsa, Alqur'ani shi kadai. To wannan kafurci ne. Dole Alqur'ani ya tafi da sunna. Domin Alqur'ani wato wasu wuraren ba zai fassaru ba sai da hadisi.
Da Allah ya ce mana mu yi sallah, bai yi mana bayani yadda za mu yi sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a sunnan sa ne mana bayani yadda za mu yi sallah. Da ya ce mana mu yi zakka, bai gaya mana da za mu yi zakka ba. Sai ka koma hadisai sai ka gane. To kaga a wannan ayan da Allah ya tashi siffanta alwala, sai ya fara da wanke fuska. Ya fara da wanke fuska saboda ya turo manzo, manzo zai zo ya bayani yadda za a yi. Shine a fara da wanke hannaye, sannan a kurkura baki, a shaƙa, a face, sannan sai a zo wanke fuska, kamar yadda Ibnu Kasir zai zo ya fassara. To Allah ya ce to in kun yi nufin za ku yi sallah alhali ba ku da alwala, to ku yi alwala. Yaya siffan alwala? Shine ku wanke hannayenku zuwa wuyan hannu, ku kurkura baki, ku sa ruwa a hanci, ku shaƙa, ku face, sannan ku zo ku wanke fuska. Shine Allah ya ce to faksilu wujuhakum, to sai ku wanke fuskokinku. Daga ina fuska yake farawa? To malamai suka ce min manabiti sha'r, daga matsiran gashi. Kaga matsiran gashi daga nan, nan ne fuska yake farawa. Daga matsiran gashin nan ka tafi har zuwa kunne. Kaga ga kunnuwa a nan ko, ka hada har da gemu, har da haɓa. Wannan shine haɓa ko? To har da shi duka yanzu haka haka duka wannan shine kewaye na fuska. To ka wanke shi gaba ɗaya. To wani in alwala sai ya tsaya daidai nan, a kuskure ne, dole ya isa har zuwa kunne. Daga nan matsiran gashin nan har zuwa kunne, ka hada da wato haɓa, gemun nan ka hada gaba ɗaya. To shine ka wanke fuska kenan. To wanda kuma yake da sankofa, wani mari bulol, ko e feere mari bulol ko a masallacin nan akwai mai sanko, ban gan shi ba. To almuhim, wani yana da sanko, gashin shi si a tsakiyan kai, shi kuma ya Ibnu Kasir ya ce la i'tibara lahu, wanda yake da sanko ba a kula da shi, ya fara inda kowa yake farawa, shine daga matsiran gashi. Shi ba zai ce tunda ni gashi na daga tsakiyan kai ya fara, bari in fara wanke kai daga tsakiyan kai. A'a, daga inda kowa yake farawa, daga nan matsiran gashi. To wani kuma gashin shi, shi kuma ya ja har ya zo ya haɗe da gashin nan. Wani in ka lura shi ma ban gan shi masallacin nan ba. To wani gashin shi ɗin hauti gaba ɗaya, hauti be tinde fu, gashin ɗin da ya tashi haka sai ya zo ya haɗe da nan. Babu shi a nan, ba misalin shi a nan. Mai sanko ma babu, mutane biyu nan duk babu su. To Ibnu Kasir ya ce waɗannan mutane guda biyu, wanda gashin sai ke fara daga tsakiyan kai da wanda gashin shi haɗe da gashin ido, duk ba za mu kula da su ba. Sai su fara daga inda kowa yake farawa, shine ina? Daga matsiran gashin nan, daga nan, daga tinde, daga goshi za a fara, daga goshi nan za a fara, inda kowa zai fara. To haka za su yi suma, mai sankon ɗin da wanda gashin shi haɗe da, wato gashin kai ya haɗe da gashin ido, to sai su fara daga inda kowa yake farawa. To kaga sai Allah ya ce to abu na farko za a wanke fuska. Wato sai Allah ya fara da farillan alwala ne. Waɗannan abubuwa da Allah ya ambata su ne ake ce musu farillan alwala. Ba kawo sunnonin alwala ba. Sunnonin alwala ina suke? Sai ka koma sunna, shine hadisan manzon Allah ingantattu. To sai Allah ya ce to faksilu wujuhakum, to sai ku wanke fuskokinku. Sannan sai Allah ya ce wa aidiyakum, sannan sai ku wanke hannayenku. Za ku wanke hannu zuwa ina? Allah ya ce ilal marafiq, zuwa gwiwan hannu. Ka gani ko? Gwiwan hannu. Allah ya ce in ka tashi wanke hannu, to daga kan yatsan nan, kar ka ce ɗazu ai da zan fara alwala ai na fara na wanke nan ɗin. To in za ka sake kuma hadda daga nan ɗin kuma za ka wanke hannayen, za ka sake daga kan yatsun har zuwa gwiwa, har zuwa gwiwan hannu. Ma'ana gwiwan hannu ma ya shiga cikin wankewa, gwiwan hannu ya zama yana cikin abin da ka wanke. Shine Allah ya ce to wa aidiyakum, haka hannayen kuma ku wanke su ilal marafiqi, zuwa gwiwan hannu. To bayan an wanke hannun dama, an wanke hannun hagu, to sai me? Allah ya ce to wamsahu bi ru'usikum, to sai ku shafa kawunanku. Kai sai Allah bai ce a wanke shi ba, sai Allah ya ce a shafa. Allah ya ce to sai a shafa kai. To in za a shafa kai, shi ma sai ya fara daga matsiran gashin ne, shi ma daga nan, daga goshin ne sai ya fara. Aka kaɗa yatsayen hannayenka haka, daga sai ka aje daga goshi, sai ka tafiyar da shi har zuwa ƙeya. Wannan farilla ne. Sai ka sake ka dawo da shi, sunna ne. Yanzu kaga ka shafa kai. Kai Allah bai ce a wanke ba, bai ce waksilu ru'usakum ba.
Bai ce ku wanke kai ba, a'a, sai Allah ya ce wamsahu. Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, sai ku shafa kai. To daga nan bayan ka shafa kai ka dawar, to sai ka hada da kunnuwa. Domin a ina kunne yake? Kunne yana jikin kai. To shi yasa Ibnu Kasir ya ce kaga da yake wato fuska, wato shi baki da hanci duk a kewayen fuska suke. To da aka ce ka wanke fuska, to ai baki da hanci shi ma yana a fuska yake. Shi yasa sai Allah ya shiru bai yi magana kan shi ba, domin shi ma yana kewaye na fuska. To yadda aka ce to ka shafa kai, to a ina kunne yake? Shi ma yana kai. To da haka in ka shafa kai, ka kai ka dawar, to sai ka shafa kunnuwa, sai ka shafa kunnuwa. Kaga domin kunnen din yana kai, da kunne da kai abu ɗaya ne, a haɗe suke. Shi yasa Allah sai ya shiru game da kunne, bai kawo shafan kunne a ayan ba. Amma in ka koma hadisai, annabi yayi bayani, annabi yayi bayani hadisai cewa daga shafan kai to sai kuma kunnuwa. Shine sai Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, bayan kun shafa kawunanku to sai ku hada da shafan kunne ma a haɗe. Ka kai ka dawar, to sai ka shafa kunne. In ka sabunta ruwa kamar yadda yake zuwa mazhaba na Malikiya, babu komai. In baka sabunta ruwa kuma ba komai. Duka in ka hada duka, da ka shafa ka dawar, shikenan sai ka shafa kunnuwa, shikenan yayi. To shi yasa sai Allah ya ce bayan kun shafa kawunanku, wamsahu bi ru'usikum, sai ku shafa kawunanku. To in kun shafa kai, to ku hada hadda kunne. Daga nan wa arjulakum ila alka'bayn, daga nan sai ku wanke kafafuwanku kuma zuwa idon sawu. Idon sawu shine za ga wasu kasusuwa sun fita. Yadda kaga hannunka nan akwai wani kashi a nan ko, to a kafa ma akwai wani kashi da ya fito, shine ake ce masa ka'ab. Ka'ab shine duk abin da ya fito a fili. Shi yasa ɗakin Ka'aba ana ce masa ka'ab, don ya ɗagu ya fito a fili. To sai Allah ya ce to kafafuwa wa arjulakum, sai Allah ya ce kafafuwa ku wanke. Shi yasa ya ce wa arjula, bai ce wa arjuli. Shi yasa ƴan Shi'a nan ba su yi daidai ba. Ƴan Shi'a su kafa wanke shi ba sa wanke shi gari, suna shafan shi ne. Domin suka ce hujjansu saboda Allah ya ce a shafa kai, bayan shafa kai sai Allah ya ce to kafafuwa. Sai suka ce to ai shi ma shafan shi za a yi. A'a, ba shafan shi ba ne. Da shafan shi ne da Allah zai sa masa kasra. Sai Allah ya ce wa arjulikum. Domin ya ce wamsahu bi ru'usi si, sai aka sa kasra. To da Allah ya tace wa arjula sai ya sa masa fatha, wa huwa ma'tufun alal maksud. Wannan sai nuna an hada shi ne da abin da za a wanke, shine fuska da hannaye. To sai Allah ya ce to wa arjulakum, kafafuwa wanke su za ku yi. Wa arjulakum, sai ku wanke kafafuwanku ilal ka'bayn, zuwa idon sawu, sai ku wanke. To kaga sai Allah ya siffanta yadda za a yi alwala. To Ibnu Kasir sai zai kawo hadisai kuma da za su ƙara bayani game da siffan alwala. To daga nan sai Allah ya ce wa in kuntum junuban, idan kuma ba ku da tsarki saboda kuna da janaba. Allah ya ce wa in kuntum junuban, in kuna da janaba ya ku musulmai, gashi ba ka da, wato kana da janaba baka samu kayi wanka ba, ba ruwan wanka. Lokacin sallah yayi kuma akwai janaba a jikin mutum. Ga lokacin sallah yayi akwai janaba a jikin mutum, yana buƙatan yayi wanka, to babu ruwan. Ko kuma akwai ruwan shine bai da lafiya, ba zai iya yin amfani da ruwan ba. Duka biyu yana iya faruwa. Zai yi ga ruwa amma shi mara lafiya ne, yana tsoron amfani da ruwa, rashin lafiyansa zai ƙaru ko kuma ba zai warke da wuri ba. Misali an ji mishi rauni, in ya sa ruwa to raunin nan fa zai ƙara wato cutar da shi, ba zai warke da wuri ba. Ko kuma yana zazzabi, yana tsoron amfani da ruwa saboda rashin lafiya. To Allah ya ce to in babu ruwa to sai ku yi taimama kawai. Akwai janaba a jikinka ko baka samu ruwan wanka ba, lokacin sallah yayi, Allah ya ce to shikenan ka je ka yi taimama ka yi sallah. Bayan ka nemi ruwa baka samu ba, in ka nemi ruwa a area da kake baka samu ba, so sai ku yi taimama. To shine Allah ya ce wa in kuntum junuban, in kun kasance kuna da janaba, fatahharu, to sai ku yi wanka.
Sai ku yi wanka. Wa in kuntum marda, in kun kasance ba ku da lafiya fa, ba za ku iya yin wankan nan ba. Allah ya ce ka kamu da janaba, kana da ruwa, to ka yi wanka. To amma in baka da lafiya ba za ka iya yin amfani da ruwa ba fa, to ka yi taimama. Allah ya ce au ala safarin, ko kuna kan tafiya, kuna tafiya, ruwan da kake da shi ɗan kaɗan ne, in kai alwala ko kai wanka baka da wanda za ka sha. To Allah ya ce to shikenan kai taimama kawai. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko ɗayan ku ya zo daga banɗaki, ya je yayi wato buƙatar shi banɗaki, ko babban buƙata ko ƙaramar buƙata. A nan gha'id ana nufin bayan gida. Ɗayan ku ya zo daga bayan gida, ɗayan ku ya je yayi bayan gida, bai samu ruwan da zai wanke bayan gidan shi ba. To shikenan yaya zai yi? To yayi amfani da abin da ya sawwaka. Duwatsu ne, tishu ne, duk abin da ya sawwaka in babu ruwa. Allah ya ce aula mastumun nisa, ko kun sadu da matanku ba ku samu ruwan da za ku yi wanka da shi ba. Falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan da za ku yi wanka ba. Kun sadu da matanku ba ku samu ruwan da za ku yi wanka ba. To ya za ku yi? Allah ya ce fatayammamu, to sai ku yi taimama kawai. Duk lokacin da ka rasa ruwa sai ka yi taimama, ko kuma akwai ruwan ba za ka yi amfani da shi ba saboda rashin lafiya, to sai ka yi taimama. To yaya ake yin taimama, ko kuma da me ake yin taimama? To sai Allah ya ce za a yi taimama sa'idan tayyiban, za a yi amfani da ƙasa mai tsarki wajen taimama. Sai ka samu ƙasa mai tsarki, sai ka buga tafukan hannayenka, bismillah. In ka ɗaga, in ka ga dama sai ka hure, ka hure hannun, ka hure shi. Kaga yanzu ka hure saboda ƙasan ya tafi, don kada ga fuskanka duk ƙasa. Sai wani lafiya ya mu ga ƙura fuskanka. Shi yasa aka ce, shari'a ta ce to in ka buga hannayenka kan doron ƙasa sai ka hure, ka hure ƙasan. Ƙila akwai wani tsakuwa ya zai tsaga maka fuska, sai aka ce ka hure shi, ka hure. In baka son hurewa to ka kaɗa shi, za ka yi ka kaɗa shi haka. Shikenan, ko ka hure shi ko ka kaɗa yatsun domin ƙasan ya sauka. Daga nan Allah ya ce to wamsahu bi ru'usikum, famsahu bi wujuhikum, kad yase famsahu bi wujuhikum. Allah ya ce to shikenan, in ka taba ƙasan mai tsarki, ka samu ƙasa mai tsarki, yadda za ka yi taimama ba wahala, ka samu ƙasan ka mai tsarki, to bismillah, shikenan sai ka karkada, sai ka shafa fuskanka. Ka shafa fuska. Yanzu ka shafa fuska, to sai mai kuma Allah ya ce wa aidiyakum, da kuma hannayenku, minhu, da wannan ƙasan. Shikenan in ka ga dama shikenan nan zuwa nan, shikenan zuwa wuyan hannu yayi. In ka ja shi ka kawo har gwiwan hannu, kamar yadda malikiya suka faɗa, shi ma daidai ne. In ka takaita zuwa wuyan hannu yayi. Kowanne kai daidai ne insha Allah. Ashe ta mai ba wahala, shafan fuska sai kuma hannaye zuwa wuyan hannu ko zuwa gwiwan hannu, shikenan. Abu biyu ne kawai fa, ba wahala. Ashe taimama. In ka samu ƙasanka mai tsarki ka ce bismillah, ka shafa fuskanka, sai ka shafa hannayenka zuwa wuyan hannu nan, haka yayi, ko kuma zuwa gwiwan hannu yayi, shikenan. Allah ya ce to in ba ku samu ruwa ba ko, to fatayammamu, ku je ku yi taimama. Da me za mu yi ya Allah? Allah ya ce sa'idan tayyiban, da ƙasa mai tsarki kawai. To ya za mu yi taimaman ya Allah? Sai Allah ya ce ba wahala, famsahu bi wujuhikum, sai ku shafi fuskokinku, wa aidiyakum, da hannayenku, minhu, da wannan ƙasan, shikenan ka gama taimama. Yaushe? In baka samu ruwan da zaka yi alwala ba, ko akwai ruwan ba za ka yi amfani da shi ba saboda rashin lafiya. Sai Allah ya ce dalilin da yasa ya ce in ba ku samu ruwa ku yi taimama, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj, saboda Allah baya son ya sa ku cikin kunci, cikin wahala, cikin damuwa. Allah ya ce baya son ya sa ku cikin damuwa sam. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sa muku kunci a cikin wannan addini na musulunci, babu wahala, babu. Baka samu ruwa ba, shikenan kai taimama. Kaddara yanzu ka zo masallacin Agga ko wani masallaci daban, a area masallacin ka duba ka duba babu ruwa, shikenan sai ka yi taimama kawai. Ka nemo ina ƙasa yake. Kaga dogire duk tiles ko? Ina duba dai, sai ka duba ka duba, ba za a rasa ɗan ƙura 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 ai. Za ka samu ɗan ƙura ƙura, shikenan sai ka bismillah kai taimama abunka.
Ba a ce sai ka je gidan wani ba sam. Wani sahabi ya zo masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai ya yi bacci. Da ya yi bacci sai ya yi mafarki. Kenan kaga janaba ya kama shi, ya yi mafarki, shikenan janaba ya kama shi. Shikenan sai Annabi ya fito za a yi sallah. Shikenan shi sai koma gefe bai yi sallah ba. To Annabi kuma yadda yake ganin gaban shi haka yake ganin bayan shi, ba kamar ni da kai ba ne. Ni da kai in muna so mu ga baya sai mun juya ga Alhaji yana dariya, ka gani ko? Da ni da kai idan muna so mu ga baya mu kaga sai mun yi waiwaya haka. To Annabi ba haka ba ne, shi yana ganin bayan shi yadda yake ganin gaban shi. Wancan mutumin da ya koma bayan masallaci ya zauna, Annabi ya gan shi. Da aka idar da sallah Annabi ya ce to wane ka zo, ma mana aka an tusalliya ma alqaw, me ya hana ka kai sallah tare da mutane? Ya ce ai ya manzon Allah, ina da janaba gashi kuma ban samu ruwan da zan yi wanka da shi ba. Annabi ya ce me yasa baka yi taimama ba? Ba ga ƙasa ba? Ai Allah ya mayar mini da ƙasar nan ya zama masjidan wa tahura, ya zama na wurin sallah, ya zama kuma abun alwala. Duk lokacin da ka rasa ruwa to ƙasa shine abun alwalanka, kai taimama. Kaga Annabi bai ce masa ya baka je gidan wane ba, ba ga gidaje kusa da masallaci na ba, ya baka je ka tambaya ba. A'a, sai Annabi ya ce masa me yasa baka yi taimama ba? To tunda ba ruwa da za ka yi alwala, a za ka yi wanka, tunda akwai janaba tare da kai, baka samu ruwan da za ka yi wanka ba, to me yasa baka yi taimama ba? Annabi bai ce me yasa baka je ka roƙa gidan wane ba. To shi yasa sai malaman suna suka ce to a shikenan a kewayen da kake, a inda kake din, in ka rasa ruwa shikenan sai ka yi taimama. Ba kamar yadda aka kawo a littattafan fiqh cewa sai ka tafi kilomita kaza kana nema. Wannan ba dalili a kan shi, dalili bai tabbatar ba. Inda kake din kawai in ba ruwa a area da kake shikenan, ka nemi ruwa a area da kake babu shikenan, sai ka yi taimama ka yi sallah abunka. Zuwa lokacin da zaka samu ruwa sai ka yi alwala. In akwai janaba tare da kai sai ka yi wanka. To shi yasa Allah ya ce ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin. Allah fa baya son ya sa muku kunci, ya dora muku kunci, ya dora muku wahala. Babu ruwa a ce sai ka je ka nema a wuri mai nisa. A'a, babu ruwa a inda kake shikenan sai ka yi taimama kawai, in ji Allah. Fatayammamu sa'idan tayyiban, sai ku yi taimama da ƙasa mai tsarki kawai. Taimaman kuma ba wahala. Allah ya ce famsahu bi wujuhikum, shine ku shafi fuskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku, minhu, da wannan ƙasan, shikenan taimama ya ƙare. Allah ya yi haka domin baya son ya sa muku wahala da kunci a cikin addini na musulunci. To dalilin da yasa Allah ya ce ku yi alwala in za ku yi sallah, ko kuma in akwai janaba tare da ku ku yi wanka, abin da yasa Allah ya ce ku yi wannan, walakin liyutahhirakum, saboda ya tsarkakar da ku ne kawai. Da Allah ya ce in za ka yi sallah ka yi alwala don tsarki ne, don a tsaftace ka kawai. Shi yasa in janaba ya kama ka aka ce ka yi wanka don tsafta ne. Don tsafta. An-nazafatu min al-iman, tsafta yana cikin imani. Walakin yuridu liyutahhirakum, Allah yana son ku yi tsarki ne kawai, yana son ku yi tsafta. Shi yasa ya ce ku yi wanka, ku yi alwala. Sannan abin da yasa Allah ya ce in ba ku samu ruwan da za ku yi alwala ko wanka, to Allah ya ɗauke muku, mana ya yafe muku. Abin da yasa wal yutimma ni'matahu alaikum, saboda ya cika muku ni'imarsa. Ya cika muku ni'ima shine sassauta muku, la'allakum tashkurun, domin ku gode mishi. To shi yasa sai Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce to wannan ayan ta nuna cewa idan lokacin sallah yayi to mutum yayi alwala in bai da alwala. In bai da alwala, alwalan shi ya yanke ko ya warware, to ya je alwala. In kuma yana da alwala to shi kenan. To Ibnu Kathir ya sake kawo wani magana, ya ce fal ayatu amiratun bil wudu'i inda al qiyam ila salah. Ayan ta nuna wajibcin in dai mutum zai yi sallah to ya je alwala. Za ka yi sallah ko baka da alwala kuma lokacin sallah yayi za ka yi sallah, to ka je ka yi alwala.
Sai Ibnu Kasir ya ce walakin fi haqqil muhdithi ala sabilil ijab, wanda bai da alwala wajibi ne je alwala yayi sallah. Bai halatta kai sallah ba alwala ba taimama. Ya ce to wanda bai da alwala to wajibi je alwala. To wanda yake da alwala fa, ya ce wa fi haqqil mutatahhiri ala sabili nudbi wal istihbab. Ya ce wanda kuma yake da alwala, alwalansa bai warware ba, to shi kuma an so ya sake alwala don ya sake samun ƙarin lada. Amma ba wajabta ba fa, a'a, an so. In kana da alwala ka sake wani alwala, ka sabunta alwala, ka yi daidai, za ka samu lada. Idan kuma baka sake ba, shi ma daidai ne, ba komai. In kana so daga sallan asuba har sallan isha ba matsala, in dai Allah ya baka lafiya, ba baka je kayi 1 ko kayi 2 ba, shikenan daga sallan asuba har sallan isha da alwala ɗaya ba matsala, an yadda. An yadda ba matsala. To shi yasa sai ya ce innal amra bil wudu'i li kulli salatin kana wajiban fi ibtida'i al-islam thumma nusikh. Ibn Kathir ya ce amma a farkon musulunci Allah ya wajabta yin alwala a lokacin da za a yi sallah, ko da alwalanka bai warware ba. Amma daga baya Allah ya goge wannan dokan, ya shafe shi, ya cire shi, sai ya mai da shi ga wanda alwalansa ya warware kawai, shine zai sake alwala in lokacin sallah ya yi. Amma wanda kuma yake da alwala shi kuma in ya so ya sake, in ya so kuma ya bari. Daga nan sai Ibn Kasir ya kawo hadisai game da wannan. Ya kawo hadisi ya ce ka duba Musnad na Imamu Ahmad, ka duba hadisi na 358. In ka duba Musnad na Imamu Ahmad, ka duba hadisin Suleiman ibn Buraida daga baban shi, ya ce kana nabiyu sallallahu alaihi wa sallama yatawadda'u inda kulli salah. A farkon musulunci annabi ya kasance yana yin alwala duk lokacin da zai yi sallah. Wannan farkon musulunci kenan. Duk lokacin da zai yi sallah to yana yin alwala. Amma bayan an yi fathu Makka, to sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya sassauta, ya koma yana yin alwala ne a lokacin da za a yi sallah kawai. In zai yi sallah ne sai ya alwala. Ya ce wani lokaci ma wa sallar salawati bi wudu'in wahid, wani lokaci ma salloli guda biyar nan gaba ɗaya annabi yana yin su da alwala guda ɗaya. Annabi Allah ya bashi lafiya daga alwalan asuba har isha. Ya ce wa sallar salawat bi wudu'in wahid, wani lokaci annabi yakan yi sallolin nan guda biyar gaba ɗaya daga asuba har isha da alwala ɗaya kawai. Haka in Allah ya baka wannan lafiya babu laifi in kai. In kuma ka ɗauki al'ada ko kuma sunna ta sabunta alwala a lokacin kowane sallah, za ka samu lada. Za ka samu lada. To faqala lahu Umar, lokacin da annabi yayi salloli guda biyar da alwala guda ɗaya, sai Sayyidina Umar ya ce wa manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, innaka fa'alta shay'an lam takun taf'aluhu. Ya manzon Allah, yau kayi wani abu wanda da ba ka yi. Kayi salloli guda biyar gaba ɗaya da alwala ɗaya. Ba mu saba ganin kana yi haka ba, mu saba ganin ka kana sabunta alwala lokacin kowane sallah. Sai annabi ya ce inni amdan fa'altuhu ya Umar. Yace da gangan ne haka don nuna muku halalci, in nuna maka halal ne in kana da lafiyan da zaka yi wannan tun daga asuba har isha, alwalanka bata warware ba, to zaka ci gaba da yin sallolinka ba matsala, halal ne. To na yi haka da gangan don in nuna muku halaccin yin haka. Halal ne kai haka inda alwalanka bai warware ba, to sake alwala, sabunta alwala ba wajibi ba ne. Ibn Kasir ya ce wa rawahu Muslim, ya ce Imam Muslim ma ya ruwaito wannan hadisi. To daga nan sai Ibn Kasir rahimahullah ya kawo hadisin Jabir. Ya ce ra'aytu Jabir ibn Abdullah yusalli salawat bi wudu'in wahid. Al-Fadl ibn al-Bushar ko Al-Fadl ibn al-Mubashshir ya ce na ga Jabir ibn Abdullah, sahabi manzon Allah, yana yin salloli guda biyar da alwala guda ɗaya. Amma wani lokaci kuma fa idza bala, in ya kewaya ban ɗaki saboda yayi bawali, au ahdatha, ko in alwalansa ya warware, Tawadda, yakan sake alwala. In kuma alwalan bai warware ba, to baya sake alwala, haka zai yi salloli gaba ɗaya. To da haka in alwalanka bai warware ba, ya halal ne ka ci gaba da yin sallolinka, ba sai ka sake ba. Ya ce halal ne. To daga nan Ibnu Kathirin ya kawo hadisin wato Ubaidullah ibn Abdullah Ibn Umar, ya ce qultu lahu, ya ce na ce wa babana, a ra'aita wudu'a Abdullah Ibn Umar, kaga alwalan Abdullahi dan Umar kuwa, likulli sala, kowane sallah yana sake alwala. Ya ce Tehran aw ghaira tahir, ko alwalansa ya warware ko bai warware ba, shi in zai yi sallah zai sake alwala. Abdullahi dan Umar haka yake yi, in zai yi sallah to ko alwalansa ya warware ko bai warware ba, zai sake alwala. Ya ce amman huwa, wai daga wa ya samu wannan ne? Don ƙaramin sahabi ne yake tambayan babban sahabi. Ƙaramin sahabi shine wanda lokacin da manzon Allah yake raye yana ƙarami, bai da wayo kaman waɗannan yara ƙananan nan, shi bai yi wayo ba, sai yana tambayan babban sahabi. Ya ce na ga kakana ɗin nan duk lokacin da zai sake sallah sai sake alwala, wai daga wa ya samu wannan ne? Ya ce haddathathu Asma'u binti Zaid ibn al-Khattab. Ya ce Asma'u yar Zaid, Zaid kuma ɗan al-Khattab, shine ya ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana amara bil wudu'i li kulli sala, cewa a da manzon Allah ya yi umarni da a dinga sake alwala duk lokacin da za a yi sallah. Kana Tehran aw ghaira tahir, ko alwala mutum ya warware ko bai warware ba, a farkon musulunci Annabi ya ce duk wanda zai sallah ya sake alwala. Amma daga baya Annabi ya sassauta. Falamma shaqqa dhalika ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da wannan din ya wahal da manzon Allah shi da kanshi ma abun ya bashi wahala. Amara bisiwaki inda kulli sala, sai Annabi ya ce to ayi aswaki lokacin da za a yi kowane sallah. In dai alwalanka bai warware ba, sai Annabi ya ce to kai aswaki kawai. Shi ma musabi ne, in kai za ka samu lada, amma in baka yi ba ka yi hasarar lada, amma baka yi laifi ba. Asiwak ya ce laula an ashukka ala ummati la'amartuhum bisiwak inda kulli sala, in ba don kar in takura wa al'ummata ba, to da na umurce su da su dinga yin aswaki, su dinga goge bakin su a duk lokacin da za su yi sallah, saboda za su gana da Allah. In a gayyace ka villa ko government house, za ka je bakinka yana doyi yana wari, ba sai ka kimtsa ba. To ya za ka je gaban Allah baka shirya ba? Ai za ka yi tsafta, za ka gana ne da Allah fa. To sai Annabi ya ce to in ba don kada takurawa al'ummata ba, to da zan ce duk lokacin da za a yi sallah ta a yi aswaki. To amma gudun kar in takura, sai Annabi ya ce to duk wanda yayi zai samu lada, wanda kuma bai yi ba ya yi asarar lada, amma bai yi laifi ba. Wa wada'a anhu alwudu'a illa man ahdatha, sai Annabi ya wajabta alwala ga wanda alwalansa ya warware, wanda alwalansa bai warware ba shikenan ba komai. Yace fa kana Abdullahi yara anna bihi quwwatan ala dhalika. To shi Abdullahi dan Umar shi yana ganin tunda shi matashi ne zai iya duk lokacin da zai yi sallah ya dinga sake alwala. Kana yaf'aluhu hatta mata, haka yake yi duk lokacin da zai yi sallah zai sake alwala, ko da alwalansa bai warware ba. Yace har ya bar duniya haka yake yi, haka yake yi. In dai zai yi sallah to ko alwalansa ya warware ko bai warware ba sai ya sabunta alwala. To in kai haka halal ne, za ka samu lada. In kuma baka yi ba to ka yi hasarar lada kawai, amma baka yi laifi ba, sam baka yi laifi ba. Ya ce wa fi fi'li Ibni Umar haza, ya ce kaga aikin da Abdullahi dan Umar yake yi shine duk lokacin da zai yi sallah zai sake alwala, wa mudawamatihi ala isbaghil wudu'i li kulli sala, yana sabunta alwala a duk lokacin da zai yi sallah. Yace dalalatan ala istihbabi dhalik, wannan ya nuna yin haka mustahabi ne kawai, ba wajibi ba, mustahabi. In kai za ka samu lada, abun so ne, abun so ne, amma ba wajibi ba. Yace huwa mazhabul jamhur, ya ce wannan shine fahimta mafi yawan malamai.
Cewa ka sabunta alwala musabi ne, amma in alwalanka ya warware, wannan kan wajibi ne ka je ka alwala. Yace an Ibn Sirina anna al-khulafa'a kanu yatawadda'una li kulli salah. Ibn Sirin rahimahullah ya ce khalifofi manzon Allah guda huɗu nan, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, waɗannan guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, guda hudun nan, ya ce sun kasance duk lokacin da za su yi sallah sai sun sabunta alwala. Haka suke yi. To musabi ne, in kai za ka samu lada, in kuma baka yi ba to baka yi laifi ba. Ikrima ya ruwaito ya ce kana Aliyun radiyallahu anhu ya tawadda inda kulli sala. Ikrima ya ce Sayyidina Ali ya kasance yana sabunta alwala a duk lokacin da zai yi sallah, sai ya karanta musu wannan aya. To da haka in ka sabunta din za ka samu lada, in kuma baka sabunta ba babu komai, musabi ne. To Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi, bari in dubo maka namban hadisin. To a cikin Musnad na Imamu Ahmad ka duba hadisi na 132, 132, hadisin Amr ibn Amir al-Ansari ya ce sami'tu Anas ibn Malik yaqulu kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yatawaddau inda kulli salah. Anas ibn Malik ya girma a gidan manzon Allah, a gidan manzon Allah ya girma, ya ba da labari ya ce annabi mafi yawan lokuta yana sabunta alwala a duk lokacin da zai yi sallah. To sai na tambayi Anas, na ce masa fa kaifa antum tasna'una, to ku kuma ya kuke yi? Yanzu ka ban labari shi annabi inda zai yi sallah yana sabunta alwala, to ku sabban safa kuma kuna sabunta alwala? Sai ya ce kunna nusalli salawat kulluha bi wudu'in wahid. Ce mu sahabbai kam mun kasance muna yin salloli guda biyar gaba ɗayansu da alwala guda ɗaya, sai wanda alwalansa ya warware shi yake zuwa ya sabunta. Sai kuma ɗaiɗaiku a cikinmu kamar manyan sahabbai waɗannan khalifofi guda huɗu su ne suke sabunta alwala. Amma mu sauran gama garin sahabbai kam in dai alwala na bai warware ba shikenan. Malam nuhdith, matuƙar alwala bai warware ba to za mu ci gaba da yin salloli kawai. Mu mafi yawan sahabbai, ma'ana gama gari na sahabbai, mu kam sai in alwala ya warware shi sai mu sake alwala. Matukar bai warware ba za mu ci gaba da salloli mu kawai. Yace wa rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Yace an Ibni Umar qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda'a ala tuhurin kutiba lahu ashru hasanat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sabunta alwala alhali yana da alwala to za a rubuta mishi lada ninki 10, za ba shi lada 10. Kana da alwala fa sai ka je ka sabunta alwala, to annabi ya ce to za a baka lada 10. Kaga akwai ƙarin lada ko? Don haka musabi ne in ka sabunta alwala alhali kana da alwala to kayi abun yabawa, har ma za a baka lada guda 10. Lada 10 za ka samu. To ga hadisi daga Abdullahi dan Abbas ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kharaja min al-khala. Ya ce wata rana annabi ya fito daga banɗaki. Da annabi ya fito daga banɗaki sai gashi an kawo abinci kuma. Faƙalu, sai sabon manzon Allah suka ce wa manzon Allah, ala na atika bi wudu, ya manzon Allah mu kawo maka buta kai alwala ne? Faƙala, sai annabi ya ce inna ma umirtu bil wudu'i idza qumtu ila salah. Ai Allah ya wajabta mini alwala in zan yi sallah ne. Yanzu tunda ba sallah zan yi ba, bai wajaba in yi alwala ba. Ka gani, ashe in za ka yi sallah shine za ka yi alwala. In alwalanka ya warware kenan, in baka da alwala. In kuma kana da alwala shikenan sai ka yi sallah kai tsaye kawai. Yanzu nan muna zaune a masallacin nan ko shikenan wani alwalan shi bai warware ba, in mun tashi kawai sai mu yi sallah. Shikenan. Wanda yake so kuma ya sabunta saboda ƙarin lada ya halatta ya sabunta. To ya ce warawa Muslim, Imam Muslim ya ruwaito hadisi. Bari in duba maka namban hadisi na Imam Muslim. Yace in kana son ka duba Sahih Muslim ka duba hadisi na 374, hadisin Abdullahi dan Abbas.
Yace kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana muna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa atal khala, sai Annabi ya tafi ban ɗaki. Summa innahu raja'a, sai je ya biya bukatansa sai ya dawo. Annabi ya tafi ban ɗaki ya biya buƙata sai ya dawo. To sai aka zo da abinci. Faƙila, sai aka ce ya manzon Allah, ala tatawadda, ya manzon Allah, ba za ka yi alwala ba, gashi mun kawo maka ruwa. Ya manzon Allah, ala tatawadda, ba za ka yi alwala ba? Sai Annabi ya ce lima, me yasa zan yi alwala? A usalli, sallah zan yi ne? Da sallah ne fa tawadda, to sai in alwala. Ibn Kasir ya ce yana ya nuna in ba sallah ba to bai zama wajibi kai alwala ba, amma mustahabi ne ka zama kana cikin alwala kullum. Mustahabi ne, domin alwala security ne, kariya ne da zai kare ka daga shaidanu. In dai kana cikin alwala sihiri ba zai kama ka ba. Sihiri ba zai kama ka ba. Wani matsafi ya turo tsafin shi ba zai shiga jikin mai alwala ba. To shi yasa in za ka iya to kullum ya zama kana cikin alwala. Amma ba zama wajibi ba fa, ba zama wajibi ba. Inda zai zama wajibi sai in za ka yi sallah. To daga nan Ibn Kasir ya fassara ayan, ya ce wannan ayan ta nuna cewa wanke fuska yana daga cikin farillolin alwala. Sannan da Allah ya ce in kun tashi za ku yi sallah, ya ce wannan ya nuna wujubun niyyati fil wudu, wannan ya nuna wajibcin niyya kamin alwala. Mana zuciyanka ya san za ka yi alwala kamin ka yi alwala, zuciyanka ya sani cewa yanzu alwala ne za ka yi. Ba ka furta da harshe kamar yadda masu furtawa suke su ce nawaitu alwudu, nawaitu alwudu, na yi niyyan alwala. A'a, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Niyya ana yi da zuciya kawai, zuciyanka ya san abin da za ka yi to ka gama niyya. In dai ka san abin da za ka yi to shine niyya. To Ibn Kasir ya ce to wannan sai nuna wajibcin kudurta niyya, wajibcin kudurta niyya kamin alwala din. Kai nufin alwala a cikin zuciyanka. Yace domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in kun tashi yin sallah, ma'ana in kun nufi yin sallah, to kaga ka nufi sallah, to yanzu kaga niyan sallah ya zo ai. To daga nan sai Ibn Kasir ya kawo hadisi, ya ce wa fi sahihaini, ai ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al a'malu bin niyyat, ayyuka ba sa karbuwa sai da niyya. In kai aiki ba ka yi nufi a zuciyanka ba to ba zai karbu ba. Dole ka yi nufin aikin ne, ka yi nufin wannan aikin Allah ne ya saka, kuma gurgurun nufinka gurgurun ladanka. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum yana samun lada gurgurun nufin shi, gurgurun niyya. Niyyanka yayi kyau, lada sai ya zama mai yawa. Niyya bai yi kyau ba, lada zai zama mara kyau. Gurgurun niyyanka gurgurun ladanka. Me kai nufi a zuciyanka? Ka yi nufin alwala saboda Allah ya wajabta alwala a lokacin da za a yi wasu ibadoji kaman sallah, kaman dawafi. Wasu ibadoji sai da alwala. Misali sallah, misali dawafi. To duk ibadan da aka wajabta alwala to dole sai ka yi alwala. To an nuna sauran minti 3, mu ƙara hadisi ɗaya kawai daga nan insha Allah sai mu tsaya. To Ibn Kasir rahimahullah ya ce wa yustahabbu qabla ghasli alwajhi, ya ce kamin ka wanke fuskanka to an so ka ce bismillah. Amma wasu malamai suka ce a lokacin da ma zaka fara alwalan ma, lokacin da zaka wanke hannayenka nan sai ka ce bismillah. Domin Annabi ya ce kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bi bismillah fa huwa abtar. Duk aikin da aka fara ba ce bismillah ba, to aikin din ba zai zama cikakke ba, zai zama mai yankakken albarka, zai zama kaman kuturu. Ma'ana aikin ne zai zama yana da naƙasa, ba cikakken lada. To shi yasa sai an yi bismillah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Babu lada cikakke ga wanda bai ce bismillah a lokacin da zai yi alwala ba. In ka zo alwala sai baka ce bismillah ba, to ba za ka samu cikakken lada ba. Ladanka zai na ƙasa. Ladanka zai na ƙasa. Za a rage maka ladan alwalanka.
To zaka ana so a ce bismillah a lokacin da za a yi alwala. Haka ma sauran duk abin da za ka fara, to ka fara da bismillah. Komai za ka fara, zama za ka yi, bismillah. Abinci za ka ci, bismillah. Gida za ka shiga ma, bismillah fa. Za ka shiga gida fa, gidanka fa, za ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna. Ka gani? Za ka fita gida ma, bismillah tawakkaltu ala Allah. Kowane abu za ka fara sai da bismillah. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa as-sami'ul alim. Annabi ce duk abin da aka fara da bismillah, to wannan abun zai yi albarka. Sannan kuma wani cuta ba zai cutar da wanda ya fara abu da bismillah ba. In dai ka fara abu da bismillah, ka zo zama sai ka ce bismillah, to in akwai aljan a wurin, ka san wuraren da muke zama nan aljanu ma suna zuwa su zama. In wanda ya zo ya zauna gajalam kawai ya ce bismillah ba, sai ga aljanu ya harbe shi. To haka in zaka zauna ma bismillah, in ka zo tashi ma bismillah. Ko me zaka fara, ka fara da bismillah, to ka samu security, ka samu kariya, ka samu wato abin da zai kare ka daga dukkan sharri. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi, babu alwala cikakke, ma'ana babu ladan alwala cikakke ga wanda bai ce bismillahi ba. Duk wanda ya zo alwala bai ce bismillah ba, Annabi ya ce to ladan shi zai ragu, ba za a ba shi cikakken lada ba. Wanda yake son cikakken lada to ya ce bismillah. Bismillah. Ko me za ka fara? Bismillah. Allah yana so bawa in zai fara abu ya ce bismillah, in ya gama ya ce alhamdulillah. Haka Allah yake so. Za ka fara ko bismillah, ka gama alhamdulillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma.